أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Baya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau muna Litinin ko?
Na'am.
Safar yau nawa ga wata?
Safar.
4 ko 3 ko 5?
Yau 6.
Yau 6 ga watan Safar, shekara ta 1448, wanda ya daidai da nawa shi kuma?
Na'am. 20.
Yau daidai 20 ga watan bakwai a shekara ta 2026 miladiya.
Ga watan bakwai. Na'am.
Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ji kansa da rahama. Yau shine, tashi zaune mana, yau shine zama na 51. Muna cikin babul haidi. Babul haidi kusan mun yi karatu ɗaiɗaiɗai guda huɗu, ina ga wannan shine karatu na biyar, kuma shi kansa da wahala dai a ce mu iya gama shi babin a yau, wanda kusan daga wannan babin ne sai babin tsarki, babin sallah kai mun gama da karatun tsarki, kitabun ɗaharati gaba ɗaya. Wannan babul haidi shine wato littafi na ƙarshe, babi na ƙarshe a cikin kitabun ɗaharati, wanda shine tun farko muka faro shi, muka yi karatu 51 a ciki. Ina tunanin za mu yi karatu 52, shine za mu kammala kitabun ɗaharati, sai kuma littafin sallah, wanda yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, kitabun salati ɗin nan, saboda dai yanayin yadda muke aiwatar da sha'anin addinin namu, galibi abin da ake yi kamar aitan nasa aka fi mai da hankali. Kawai yadda kaga ka tashi ana yi a gida, kawai mutum haka zai yi ba tare da wato ya yi bincike ya ga menene abin da yake a cikin shari'a ya kamata ya aiwatar ba, kamar yadda mai Ahalari yake faɗa ko wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar laifi. Bai halatta ga baligi mai hankali ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a cikinsa ba. Kamar yadda kuma ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini. Wato wa farkon abin da yake wajaba ga baligi mai hankali ya inganta imaninsa, daga nan kuma sannan ya san abin da zai kyautata farillar kansa da shi, wato fardu ain ibada, wato farillar da wani ba zai maka ba, shine ce ka aka bi salati ko wasu ya wadda harati ko kamar hukunce hukuncen sallah da azumi, wasu yami wadda harati, da na azumi da na tsarki. To waɗannan ba wanda zai yi maka. Da haka sallah tana daga cikin ibadu waɗanda wato wani malami ya ce matsalolinta guda 12,000 ne. Matsala matsala ta sallah ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, matsaloli sun kai 12,000 na sallah. To yana da kyau a ce duk abin da mutum zai yi na sallah yana da sani a kansa. Bayan dama mutum ya san tsarki, to abin da yake biyo baya shine sallah. To hadisin da za mu tashi yau hadisin Abi Sa'id al-Khudri ne, Allah ya kara masa yadda. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya kara masa yadda, ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala.
An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yadda, ya ce, masu waya suna damu musu, a katse, da ita muke yin karatu. Eh, katsewa kawai, eh, katsewa kawai. To, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi Abu Sa'id sunansa Sa'adu, Sa'adu bin Malik bin Sinan, Allah ya ƙara masa yadda. Da shi da babansa duk sahabbai ne. Babansa Maliku ɗan Sinan shi ma sahabi ne. Ina ga ko shi ne ya sha jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Uhud ne da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rotsi haka. Wanda ka babansa sahabi ne, shi ma sahabi ne, Allah ya ƙara musu yadda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaysa idza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum? Ai idan mace tana al'ada, ai ba ta yin sallah, ba ta yin azumi. Idan mace tana al'ada, ba ta yin sallah, ba ta yin azumi. Muttafaqun alaihi. Hadisi Bukhari da Muslim sun gama kan ingancinsa. Fi hadithin dawilin, a cikin dogon hadisi. Kamar yadda yake ka'idar, wato Alhafiz Ibn Hajar yana ɗauko iya inda yake da alaƙa da shi a cikin hadisi ya magana akai. Misali, ai babin al'ada ake magana, to da haka nan sai ya ɗauko gabar da aka yi maganar al'ada, amma hadisin dogo ne. Hadisin nan dogo, lafazinsa kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito ko a ranar babbar sallah ko a ranar ƙaramar sallah. Mai ruwa ya yi kokwanto, babbar sallah ne ko ƙaramar sallah. Saboda haka sai ya wuce ta wajen mata, tunda ita sallar idin babbar sallah da idin ƙaramar sallah ana so a fito da mata duka su haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi ce su halarci alkhairi, su halarci addu'ar musulmi. Su kuma mata waɗanda suke al'ada sai su nisance wa gurin da za a yi sallah, sai su matsa gefe guda su ware. Da haka ana son mata su fito idi, ka a hana su. Musamman ma yanzu gashi nan sai ka ga mutum da ya fito da shi da iyalansa ko sun fito ya taso, to haka da kyau. Ko ɗan uwa ya fito da ƴan uwansa mata su zo masallacin idi, wannan abu ne mai kyau, Musulunci yana umarni da ai haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo wucewa ta gunda da inda mata suke, to sai ya tsaya zai musu wa'azi alaihi salatu wassalam. Ya ce: ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqna, ina umarta ku ku dinga yin sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi magani kafin ya faɗi cuta. Ya ce ku dinga yin sadaka. Kamar an ce: walima ya Rasulullah, me yasa? Ya ce: fa inni uritu kunna akthara ahalin nari, dan an nuna mun ku ne kuka fi yawa a wuta. An nuna mun ku ne kuka fi yawa a wuta. Mata suka ce: wa bima ya Rasulullah? Ya Rasulullah, me yasa mata suka fi maza yawa a cikin wuta? Ƙara sai ce: takfurna la'ana, wato kuna yawan la'anta, kuna yawan tsinuwa, kuna yawan tsinuwa, tsine-tsine da duk zantuka wanda ba su kamata ba, a iya cewa su batsa da shauransu. Ya ce: wata furnal ashira, sannan kuna butulcewa ni'imar miji, kuna ƙanƙanta abin da yake zuwa muku daga gare shi. Ya ce: ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbir rajuli alhazimi min ihdakunna. Yace ban taɓa ganin wato Waɗanda suke masu tauyayyen hankali, masu tauyayyen addini, amma kuma suka zamo mafi tafiyar da hankalin mutum cikakken namiji, alhazimi, mai cikakkiyar hankali da nutsuwa, min ihda kunna, kamar ɗayan ku ba. Ka ga mutum cikakken namiji mai mutunci, mai nutsuwa, mai addini, mai kaifin hankali, amma mace sai ta sa shi a tarko ya ta kama shi. Yawwa, shine manzala ce ban taɓa ganin a ce mai tauyayyen hankali da tauyayyen addini kuma mai tafiyar da hankalin namiji kamar ɗayan ku ba. Saboda haka shi tarkon mata wanda suka tsallake shi annabawa ne kawai, su kaɗai ne. Banda annabawa, wato ba wanda ya tsallake tarkonsu sai wanda Allah ya tsallakar da shi. An fahimta? Yau tarkon mata sai wanda Allah ya tsallakar. Sau da haka in ka ga kai Allah ya tsallakar da kai, kaga wani ya faɗa, ƙara neman salama, kakka cika baki. Yauwa, ƙara neman kariya da tsari daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kada a jika kana tarayya da mutane cikin yaya ta ai wane kaza yake, wane yana abu kaza, wane yana abu kaza. Kada mutum ya shiga cikin wannan rumar, saboda shi wannan tarkon annabawa ma'asumai su kaɗai ne suka sha daga wannan tarkon. In baka faɗa shi ba, ba za ka amince da faɗawa daga tarkon nan ba, an binne ka a turbaya. Yau aka binne ka a kabari baka faɗa ba, to shikenan ka tsallake. Amma in dai kana raye, to ba za ka cika kuri daga wannan tarkon ba, saboda irin ƙarfin tasirin da suke da shi. Da haka mai tafsiri da ya zo fassara wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum rarrauna, sai ce likaunihi la yasbiru ala nisa'i, saboda kasancewar namiji baya haƙuri ga akan sha'anin mata, baya haƙuri akan sha'anin mata. Wannan shine raunin namiji, wato weakness ɗinsa shine wato mace kenan. Shi yasa wasu hadisai suke nuna cewar wato ba dan su ba da maza sun bauta, ba dan mata ba da maza sun bauta wa Allah mutuƙar ibada. Wasu hadisan ne suka nuna cewar ban bar wata fitina a bayana mafi cutar da maza ba kamar mata. An fahimta? Eh, a wani hadisi ce ba dan mata ba da an bauta Allah mutukar bauta. Sau da haka to su tarkonsu sai wanda Allah ya tsallakar da shi. Kaji ne nan shugaba yake faɗa sallallahu alaihi, ar-rajulu alhazim, mutum wanda yake mai hankali, mai tunani, mai kaifin hankali, amma yanzu na tafiyan masa da wannan hankalin. Kunna suka ce to wannan mun ji, wa ma nuqsanu dinina wa aqalina? To ya Rasulullahi alaihi salatu wasallam, menene tawayar hankalinmu? Me ake nufi da tawayar hankalinmu, kuma me ake nufi da tawayar addininmu? Sai manzo Allah sallallahu ya faɗi, ya ce alaysa shahadatul mar'ati mithlu nisfi shahadatir rajuli? Yanzu shaidar mace ƙwaya ɗaya ai rabin shaidar namiji ko? Mai lam yakuna rajulaini farajulun, sai aka ce wa mar'atani. Saboda haka ita shaidar namiji ɗaya shaidar mace biyu ne. Sai ce wannan shine ma'anar tawayar hankalin. Qur'ani sai ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ɗayar in ta manta, ɗayar sai ta tuna. Ba wahala wani rikici da wani hargitsi. Kai wani ɗan zara ido ma in aka yi a wajen ba da shaida, in ta ga zara ido ya ta manta, ya ta birkici. To don haka sai zamana ita shaidarta guda ɗaya rabin shaidar namiji ce. Mace biyu a shaida ita ce take daidai da namiji ɗaya. Da haka in ana neman shaida guda biyu, to mata sai an zo da guda huɗu. Shine tawayar hankalinsu, abin da shari'a take nufi. Da haka wannan Ba musulunci ba wai sukan mata aka yi ba, ba yau dan arna masu irin wani abu na feminism, ana take haƙƙin mace, ana wani waye, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wannan abun a je da a gwajin da za a gwada a ga abin da aka faɗa ɗin na cewar wato shahadatul mar'ati mithlu nisfi shahadatar rajuli. In dai magana ce ta shaida za a ba da, to mace za ka ga ta sami tana da rauni wajen wannan. Misali, tashin hankali ma in ta gani, ko kuma aɗifa, maƙaryaci ya zo ya zayyana labarinsa cikin tausayi da waye, yanzu wannan tausayin zai kama ta, sai ta manta, ta kasa ma faɗan abun, ko ta ruɗe, ko ta yi waye. Wannan dalilin yasa musulunci ya faɗa haka. To sai kuma suka ce to ƙulla bala, suka ce haka ne ya Rasulullah, haka Qur'ani ya faɗa. Sai ce to fa zalika min nuqsani aqliha, hakan ya faru ne saboda tawaya a cikin hankalinta. Sai ce kuma shi kuma tawayar addini, alaysa idza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum? Ku gaya mun, idan mace tana al'ada ai ba ta yin sallah, ba ta yin azumi, ko? Kulna bala, suka ce haka ne ya Rasulullah. Ala ya ce fa zalika min nuqsani diniha, wannan shine ma'anar tawayar addininta. Duk wata za ta samu wasu kwanaki 5 ko 6 ko 7 ko 3, duk wata tana samun rage salloli 5. In kwana 3 ne, sallah 15. Idan kwana 5 ne, ta rasa 5 so 5, 25. Ya danganta. In kwana 6 ne, ta rasa 30. Ko idan kwana 7 ne, hazhalun, ta rasa 35. To da haka wato wannan shine ma'anar tawayar addinin mace. Shi kam namiji ba shi da wannan abu. To amma dai shi da a nan abin da hadisin ake so a koya shine, wato idan mace tana al'ada ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Shine karatun da shi wato Ibnu Hajar yake so a koya a hadisin. Wannan kuma ƙarin dogon hadisin da aka kawo fa'ida ne. Saboda haka hadisin ya nuna mace tana da raunin tunani da raunin hankali. Saboda haka idan ta shiga tsanani ba ta sanin wato kima ga abin da yake babba, tana manta alkhairi, ko ta sa wa kanta lalle sai ta manta alkhairi din, kuma sai ta manta. Shaidarta rabin shaidar namiji, addininta tauye ne, bai cika ba. A manzala sallallahu alaihi yayi bayani ta inda tawayar addininta yake da kuma ta inda tawayar hankalinta yake. Saboda haka amma dai tare da hakan ita kuma tana ribace hankulan masu hankali, tana jawo hankalin su zuwa gare ta da irin tasiri da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bata. To hadisin ya koya mana wato Allah ta'ala ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna masa abubuwan da suke lahira na sakamako da hukuma, duk ya gani. Ya ga 'yan wuta, ya ga wuta, ya ga 'yan wuta, ya ga duk wani dan wuta annabi ya san shi sallallahu alaihi wasallam, duk dan aljanna ya san shi, an nuna masa. Wani ya lokaci ya taba cewa babu wani abu da da ban gan shi ba face an nuna min shi a inda nake ɗin nan. Yace har wuta da aljanna, ma min shay'in, babu wani abu da da ba a nuna min shi ba face na gan shi a yanzu, har wuta da aljanna. Da haka Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai, kuma aka ba shi dama yayi magana ma. In ya ga dama wasu tun a duniya ya gaya musu masu yan aljanna ne, lafiya lau, su ruwa ta sha, wane ɗan aljanna, wane ɗan aljanna. Ina ga malaminmu a Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi littafi, ina ga kusan yan wanda aka yi wa bishara da aljanna mutum 100, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da aljanna, sahabbai ƙwaya 100. Saboda haka kaga wannan kenan. Sannan yan wuta ya gaggani tun a nan aka zo aka ce ai wani ko a filin yaƙi aka kashe shi aka ce ai shahada, manzo Allah zai ce a dan wuta ne, in dan wuta ne kenan, ya gani shi ya sani, alaihi salatu wassalam.
To kaga abun mamaki ne ka ji mai amsa sunan musulunci kuma ya zo yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Wani gaibu? Dan Allah da Annabi, menene gaibu? Gaibu dai in mun karanta a tafsiri abin da ake cewa allazina yu'minuna bil gaibi, sai a ce gaibu Allah, sannan alkiyama ma gaibu ce, sannan aljanna gaibu ce, wuta ma gaibu ce, siradi ma gaibu ne. To me manzo Allah bai ba da labarin shi?
Abinda baya gaban ka ma yake can wani wurin gaibu.
Shi ma gaibu ne. To shi ba duniya ba, lahira duk ya faɗi abin da za a yi. Nan duniya kwa gaba ɗaya ya faɗi me zai faru, ya gaya wa sahabbai ba wani abu da za a yi, duk abin da kaga an yi yawa annabi ya gaya wa sahabbai za a yi. Huzaifa ibn Yaman ya faɗa, qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman wa ma taraka shay'an mimma yahduthu ila qiyamis sa'ati illa zakarahu, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya taba tsaya wata matsaya, ya ce bai bar wani abu da zai faru ba tun daga nan har zuwa tashi alƙiyama face ya faɗa. Yace wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. Nan duniya ka to kan ya ba da labarin ta. Wasu lokacin ya ce za a yi abu kaza a lokaci kaza, za a yi abu kaza a lokaci. Duk wasu mutane da za a yi, ce za a yi wasu mutane ga sunan masu karanta Alkur'ani, masu amma Qur'anin baya zuwa karankarman su ko suna yawan faɗan manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, suna kyautata magana amma suna muna na faɗi ko.
Kuma yanzu mun ga wasu.
To ga gashi duk mun gani ba, saboda Allah da annabi ya gaya mana su masu wannan cewa bai san gaibin ba, ai duk su ne.
Wallahi.
To ka gani, to da haka akwai mamaki musulmi ya dinga ruɗuwa da irin wannan magana. Da haka manzo Allah bayan an nuna mai kuma a bashi dama ya faɗa wa sahabban sa, dan wanda yake kyautata aiki ya ƙara kyautatawa, wanda kuma yake munanawa ya tsorata ya daina munanawa, ya gyara, ya tuba zuwa ga Allah. Wasu sahabban ma ya gaya musu gidajensu da irin matansu a aljanna, duk ya gaya musu, na ga kaza, na ga kaza a gidanka, na ga an ma kaza a gidanka na aljanna, na ga an ma kaza, alaihi salatu wassalam. Sannan abu na biyu, zaburarwa akan sadaka. Sadaka kuma sadaka, wannan hadisin ya nuna mana sadaka tana ɗauke ukuwar Ubangiji. Kaga a nan sa aka yi ku mata ku dinga yin sadaka dan na ga kun fi yawa a wuta. Kaga kenan sadaka tana maganin, tana kare mutum ga barin waɗawa azabar Ubangiji. Sadaka muhimmin abu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko tsagin dabino ne ka kare wa kanka wuta da shi, ittaqun nara walau bi shiqqi tamrati. Ka kare wa kanka wuta, ku kiyayi wuta koda da tsagin dabino ne. Saboda haka sadaka alherin ta yawa ne da shi. Naga Malam Saidi Malam Ibrahim mai Ashifa yana ba da wata kadiya ta Maulana Mushu Ala Razumi radiyallahu anhu, cewa an kama masa wani ƙarar wani ɓarawo da ya damu ko mutanen Neja ne, ya dame su, ya dame su. Ya ce to wannan ɓarawo yaya? Aka ba shi labari, ai sata yake, in ya sata kuma wata ran ya bushi iska sai ya fito da kuɗin ya tararraba a talakawa, ya fito da kuɗi ya tararraba, ya tara mota, ya ce yau ba sata za a yi ba, ba ƙwace za a yi ba, kawai sai ya duba mabukata a ciki kawai ya tararraba musu. Shi ya ce wannan kam wannan ɓarawo zai wahalar da mu. Eh, ya ce zai wahalar da mu muddin yana wannan ɗabi'ar. Kaga dai kuɗin haram yake aikin alheri da shi, Allah ba karɓa zai ba, tunda Allah ta'ala, inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa tayyiban.
Kuma ya aiki.
Allah tsarkakakke ne, baya karɓa sai mai tsarki. Amma dai a yi addu'a a kansa ta ci shi za a sha wahala. Ma'ana a yi mai baƙa addu'a saboda wannan ya dafa yake wa kansa wannan sadaka, dafa yake wa kansa da ita. To in dai, to ka gani, to in dai dukiyar haramun ana tsoron wannan da ita, mutum yana samun wannan kariyar da ita, to ina ga wanda zai ɗau kuma dukiyarsa ta halal ya dinga yin sadaka da ita, yana yin alhairi da ita. Shi yasa ruwa masiba ce. Manzo Allah ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha. Shedan ne zai zo zaka bayar, zai ta sa maka cewa za fa ka rasa, in ka bayar za ka rasa, in ka bayar kai kuma kaza kaza, ga buƙata iri kaza, ga buƙata. Shi yasa ko da yaushe nake faɗa, duk sanda kai nufin yin alhairi za ka yi wata sadaka, to yi maza kai, kakka jira. Idan ka jira, misali da daddare ne, yi da daddare. In ka ce sai gobe, in 20,000 ka ce za ka bayar gobe, da ƙyar in ka ba da 10 ka yi ƙoƙari.
Sai ka ga daren nan shi dan ya taka maka shawarwari, kuma sai ya danne ka. In ka ba da 10 tuwa shi gobe ɗin ka yi ƙoƙari, sai ka ce kai wane ya kamata in Allah da gobe in na fita ya kamata in biya in bata 20,000, ko in biya in bashi 20,000 masa alheri, mu nemi falala gurin Allah da daddare. To yi masa taransuwa da daddaren da lokacin da abin ya zo ba yi maza kai. In ka bari sai gobe, to za ka yi faɗa da shaidanu kuma da wahala ba su rinjaye ka ba. Goben tana yi ƙarshe zai ta da 10. Wannan an yi mugun sa'a kenan, wallahi tallahi. An ba a haka ba ta za a yi kai ai ba zai yi ba, bari sai gaba, wannan yanzu zan yi kaza, zan yi kaza.
Sai ya zaɓi kayan da zai bayar.
Eh.
Wani lokaci sai ga sun fi kowane kyau. Sai da ya gani ya tsare su, ya tsare su, amma da ya yi niyyar bayarwa.
Sannan zai ga kuma sun fita.
Sai ga Suna wani kyalli, suna shayi.
Ai haka ne ai. Ai duk abin da za ka yi na alheri na kyauta, to yi maza ka yi. In ka jira gaskiya sai ka ga ka kasa. In ka ɗan yi ma ka yi ƙoƙari. In ba a yi sa'a ba sai ka zo kawai ka ji kai wallahi ba za ka iya ba. Bari sai gaba idan na samu kaza na ai kuɗi kaza za su zo, in sun zo kawai sai in yi a ciki wannan, bara in yi abu kaza. Ai magana ta ƙare, shi ɗan ya danna mutum. Sadaka alheri, ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlif. Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Duk mai bayarwa Allah yana maida masa. Duk mai bayarwa shi sam ma na ƙasar sadaqatun min mali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kwata kwata sadaka ba taba tauye kuɗi dukiya ba tun da ake. Saboda ai ita an yi alkawari ne cewa ka bayar a baka. Allah ne kuma yi abin da kuka ciyar min shay'in ko kaka yake fa huwa yukhlifu, Allah zai maida muku. Tare da Allah ya wannan alkawarin, annabi kuma ya kuma yin addu'a ya ce Allah duk mai ciyarwa ka mayar masa. Allahumma a'ti munfiqan khalafan.
Amma aka kula muna da waɗanda suna da irin wannan alheri.
Eh.
Amma kuma kare arziki ta sami.
San su ake, san su ake yi, halaka za su yi da an karɓi aikinsu, halaka za su yi. Shi kuma amfanin baɗi ba rai babu. So da haka mutum ya halaka, to gwanda a karɓe ya tsira. Ƙarshe kyautar ana yi kuma riya ta shiga, ana yi riya ta shiga, riya ta shiga, to sai gani sai a karɓe.
Wato ba sadaka ce ta ƙara da dukiya.
Eh.
Da wasu suna cewa wai yawan kyauta.
A yayan nabi ya ce sadaka ba taɓa tauye kuɗi ba. Yawwa, ba taɓa tauyewa ba. Kawai dai mu muna wani zamani da ake ganin cewar wai ci gaba da albarka da samun kusanci da Allah ya tabbata a cikin samun kuɗi. A wannan zamanin muke. To wannan zamanin nan yau manyan waliyan Allah su ne masu kuɗin nan na duniya, ga sunan wannan yana da kowa gaba ne, ga sunan wannan yana da su ne manyan waliyai kuɗi bai. In dai kuɗi ne, tara kuɗi shine kusanci da Allah. Me ya da shi ita duniya ina take da kima a gurin Allah da za ta zama wai gidan da zai saka wa masoyinsa? Har da karɓe ta zai zama wai kamar an kaskanta ka ne ko ka koma baya ko ba ka da shi. Ai da yawa attajirai da sai ka ga ƙarshen rayuwa an karɓe, san su Allah yake wallahi, sai ya karɓe. Sai ya karɓe dukiyar kuma a sa musu dangana a mai da su su kowa masallaci. Sai ga daga masallaci sai masallaci, daga lazimi sai lazimi, sai karatun alkur'ani. Sai kuma Allah ya taso da, sai Allah ya taso da 'ya'ya. Sai ga wani ya ɗauki ke takakkulin duk abin da za a yi a gidan, kai kuma kana zaune kawai kana ibadar Allah, kuma baka da ko sisi, balle ka mutu ka bar rigima ma, ka bar wata hayaniya ta wani miliyan 500 a zo a ta rigima, kai ka tara kuɗin ka mutu ka bar su, kana kabari a ta zuwa ma da labari kuɗin da ka bari din na miliyan 100, ai ɗanka ya yi kaza, ya yi kaza, ɗanka wane ya yi kaza, ɗanka wane ya yi kaza. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kana kabari ana kama labarin aikin 'ya'yanka, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To hikima ce ta Allah. To amma mu da ke mutanen mu zahiri ake dubawa cewa wai kawai dan yawan bayarwa ne ba. Yawan bayarwa bai taba sa talauci wallahi, bai taba sawa ba. Kuma ko kuma arziki sai ya wanzu a gidan da aka yi alheri wallahi. In wannan ya da su, wannan zai taso, ya'ya su gada, jikoki, wallahi sai an yi ya'ya su gada. Allah akwai alƙawari, ya'ya su gada, ya'yan ya'ya su gada, ya'yan ya'ya, hawan hawa, sai an ta arziki a An ta arziki a gidajen mutane da suka yi. Ga yanzu su murigayi Alhaji Mai Turare, ba gashi nan ba, abu ya fantsama, ya fantsama, 'ya'yan mazan, 'ya'yan mata, duk ko ina. Kuma dai duk su ma kuma iyaye suka gani suna yi, iyayensu suka gani ana yin wannan, a yi abinci a bayar, a kira malamai su saukar Ƙur'ani a ba su kuɗi, a yi ashafa a ba su kuɗi, a dafa abinci a raba abinci, a yi wannan, a yi wannan. So irin su magabatansu wanda suka rasu, ga sunan su Khalifa Shek Isyaku Rabiu da shauransu, duka aka yi alhairi. Ga su family ita Hajjiya Mariya din misali, ba ga sunan ba, yadda arziki yake kullun ci gaba ake samu saboda ciyarwa, ciyarwa, infaki, infaki. Sai na Bakar radiyallahu anhu, ka gani shi dukiyarsa yake ɗauka ya ba da gaba ɗaya, kuma sai ta daɗa dawowa. Ya ɗauka ya bayar gaba ɗaya, sai ta daɗa dawowa. Ai yabna adama anfiq yunfaq alaika, kai ɗan adam ka bayar, kai ma a baka. Amma in ka riƙe kai ta asara. Eh, wa a'adi mumsikan talafan. Annabi sai ya ce mala'iku biyu ne suke sauka, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma. Ɗaya yana cewa Allah ka bawa mai bayarwa ka mayar masa, ɗaya kuma yana cewa Allah mai kankamo ka haɗa shi da asara. Shine za ga duk mai kankamo sai ya kankame, ya kankame, kaga an zo an daki wata asara ta miliyoyin kuɗi masu nauyi wanda ya ta girgiza shi, sai ga mutum kawai ya burgice, ya daina jin daɗin kuɗin. Ga kuɗin ne ana, amma baya jin daɗin, saboda can an asara ake ƙirga, nan ana ƙirga asara. To yanzu ba maganar sadaka ake ba, maganar zakka ake mata gagara. Maganar zakka ake. Ga matasa nan da ƙazaman kuɗaɗe a hannunsu, amma da sun lissafa zakka ya su ce kai wallahi ba za mu iya ba. Eh, ga mutum yana kai wallahi ba zan iya fidda wannan ba. Sai a zo ana yan yi kinkimu, ana yan dabarbaru, a ɗan su yi shinkafa, a ɗan rarraba, a ɗan samu ɗan abin da za a ɗan babbayar a babbayar. Ko mutum sai ya zo ya mutu, kai baka ci ba, wani bai ci ba, ka tara wa wasu surukanka, ƙannan matarka su zo su hau dukiya, a ta sha'ani malam, su fi ƴan uwanka ci ma, su fi ƴan uwanka ci, saboda ita ce za a bata tumuni, tumunin ta kaba. Sannan 'ya'yan kuma duk 'ya'yanta ne, ita ta haifa, gunta za su je. Sai abin da ta ce su tsakura muku ku ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya.
Wani abin mamaki ma. Maja. Za ka san shi ya rasu. Wallahi direba ita mata tashi direban ta ce. Kuma ɗan ƙauye nan ƙauyen kuma.
Shi za a aura.
Wallahi da ƴaƴan suka ce ba zai yi ba. Can da ga dukiya ba. An tara dukiya ta fitar hankali.
Kaji ba?
Ita ta ce wallahi direban ne. Wallahi wannan abu kamar Karagar mijin ba duk shi ke da duk alatin da ka sani yake shi.
Abin tsoro ne. Shi ashe shi Eh, shi Alhaji ya zo ya tara kuɗi ya tafi.
Wannan direba ɗan ƙauye. Da yau akwai ƙaninsa a kasuwar mai yana.
Eh. Inna.
A rufata ya sha da ba shi ne ke yawa.
Ai.
A shi wannan abu da ya sa kayan sa yau ko ya fita da hikima ce. Saboda harkokin sa yawan ba duk ba wanda ya san harkokin sa Kamar direba.
In ba shi direba. Dan ƙauye ne ba. Shi su gama wani ba.
Yawwa.
Kan ba Allah ba zai ba.
Wallahi tallahi.
Wallahi ka muka mutu shi ba. Hannun sa kuma ka Allah ya yi. Masu kuɗi ba suka danno wallahi.
Suna santa.
Sai iya da hanyoyin da zai bi. Iya fito wani abu. Kan sun wannan sai zai fara wasu mutane.
Eh, to kuma
Ai suka iya gyara ta ƙauyen ta koma cikin buka mata a tajiri ne.
Subhanallah.
Ta ce wallahi sai shi.
Kaga ko inna in Ta dawo.
Ai suka je suka ce a to ba komai. Ya dawo.
Inna fi zalika la'aya.
Sai suna kan da shi.
Yanzu ya zama baba. Ai duniyar nan shi yasa
Sai haka zai yi.
Gaskiya ne, haka ne.
Shi yasa shi sabgar kuɗi wanda ya rufe ido a kansu, ya rufe ido ya mai da su su ne komai, gaskiya ya shiga cikin matsala. Ce ka rufe ido cewa kuɗi shine komai, akan kuɗi za ka iya komai, za ka iya ɓata da kowa, za ka iya cin mutuncin kowa, za ka iya akan kuɗi. Gaskiya ya samu matsala, saboda kuɗi ba su da tabbas. Bayan da Allah bai iya wa malam juya su. Shine na maganar da nake yi ta cewar kuɗin dan ka gane ba naka ba ne, in ka mutu sai Allah ya hana A Ƙur'ani kawai ya raba gado saboda tsabar ƙasaita. Aka raba gado saboda a ƙofa, a kulle ƙofa duk wata rigima. Yau dan aka ce a hadisai ne aka raba gado, to yau ɗin nan da an yi wasu sai su koma mazhaban musussuka, wasu kawai don su abu ya ce a zuciya, ai mun koma mu yan Qur'ani zalla ne, ba mu yadda da hadisi. A kaga ko sai ai ta rigima. Wani kuma ya aro wata mazhabar ya ce a'a, wannan ai a Malikiya ba za a ba wani ba. Wancan ya ce a ni aya to na koma Hanbaliyar ta an ce kaza. Sai Allah duk ya toshe wannan ƙofa, sai ya raba shi dalla dalla a cikin Qur'ani. Ga yadda za a yi, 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 ga wanda za su ci da kaza, ga wanda za su ci da sarakuta, ga wanda za su ci da karaba, ga wanda za su ci da duk aka faɗa. Ga wanda iya wanda za su ci gado ga su, ga kuma rabon kowa abin da za a bashi, ga asiwai. Shikenan, kana ji kana kallo mukiyinka wataƙila ko magana da kai baya yi, amma kuma ana kana kwantawa za a kafto wani kaso a dukiyar a bashi. Allah ya ce a bashi, yana da gado. Sannan kuka rayuwa wani rasbe baka ji daɗin sa ba, wahalar da kai yake kaza yake, kana kwantawa za a yana jira ce to a yanko rabo na kaza ne, haka za a bashi ya je ya ci yana tsinewa in ya ga dama. Sai na da mutsiyaci duk ya tara kuɗi, muna cikin wahala, kwanta maimakon yi ma addu'a ba ina a yanzu zai ma ba, a mai mutunci ne zai addu'a ya ce Allah ya saka, amma wani waje ce wannan mutsiyacin gashi nan sai wahala muke, ya tara wannan uban dukiyar ga ta nan. Shi kuma tunda bai shi ya sha wahala ba. Ƙwarai kuwa.
Wanda su yi wani abu.
A habawa, shi tunda ba shi ya tara dukiyar ba kuma zai tafa taka da ita ne, a sai wannan, a sai wannan, a sai wannan, a sai wannan. Yawa shi ne yake kiyaye ta. To kaga wanda kuma shi ne ya kamata tunda na wahalta mata to in ci a bata ji daɗi ne ga a'a, shi kullum yana tunanin a'a bari dai kaza, bari dai lissafi, lissafi, lissafi ba zai kare ba sai an ji tukunya kuma kirin ka ɗago kanka ka ga tukunyar kabari ta mai da kai, sai ashe ka koma ga Allah, ba ta magana. Ka gani ko ana son sadaka. Sannan tabbatuwar samuwar wuta, mata sun fi yawa a wuta saboda butulcewa miji. Eh, za ka kyautata wa su, za ka kyautata wa ɗayansu tsawon shekaru, rana ɗaya za a samu matsala ta ce me ka taɓa yi? To wannan yana kai mata wuta. Sannan kuma suna lafazi da lafazin tsinuwa, la'ana da batsa da waye da shauransu. Sannan kafa hujja da tawayar hankalin mace saboda an yi izina da ita a cikin shaida da cewa ita rabin shaidan namiji, shaidan mace biyu ita ce shaidan namiji ɗaya. Aka kafa hujja da tawayar addinin mace saboda barinta sallah da azumi kwanakin haila da nifasi. Abu na bakwai, tsarki sharaɗi ne a cikin ingancin sallah da azumi. Na takwas, mai haila za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba saboda gangarowar nassi da cewa mace ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. So da haka wannan hadisin a nan za mu kwana. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.